Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kuskure na kashi na 7. Ashe ma ba shi da wahala sha'ani kamar yadda kullum Faridan take cewa. Ke ƙyale ni, Muktar murɗaɗɗen mutum ne. Lallaɓawa nake ina haƙuri don mu zauna lafiya. Tunanin Farida a wannan gaɓar da tunanin irin maganganun da suke yi a lokuta mabambanta ya sa ta jan tsaki ƙasa-ƙasa. Ƙawata lafiya kuwa? Ramla ta tambaye ta. Ba komai ƙawata, wani banzan tunani ne ya faɗo min a rai. Ki jira ni a nan please, ina sallama Abban Twins. Idan ya tafi sai in baki cikon kuɗin. Ta miƙe da hanzari ta fara sabunta kwalliyarta. A fuska kaɗai za a kalli Fatima, a san tana cikin matsanancin farin ciki. Cikin lokaci kaɗan ta rambaɗa wata uban kwalliya, kamar wacce za ta je gasar fitar da sarauniyar kyau ta jihar Kaduna. Ta ɗauko wani ɗan uban silleshi da aka yi mata ɗinkin doguwar riga. Daga sama ya kama ta tsam, daga gwiwarta zuwa ƙasa kuma sai rigar ta baje. Ta ɗauko wani siririn gyale da zai shiga da leshin ta rataya a kafaɗa. Ta yi kyau sosai. Ƙawarta Ramla sai zabga mata kirari take, ita kuma kanta yana ƙara kumbura. Daga bisani ta fice daga ɗakin da salon tafiyar za ta yi ba za ta yi ba. Tana wani rangaji kamar reshen bishiya a iskar damuna. Hannunta riƙe da wannan turare wanda Ramla ta karɓo mata. A ƙofar shiga cikin falon ta tsaya ta buɗe turaren, ta zuba fiye da rabi a jikinta. Nan take gurin ya ɗumame da wani irin ƙamshi mai tafa da ƙauri-ƙauri. Ya ta kanta ƙamshin bai mata ba, amma kasancewar turaren magani ne, ta san dole za a ji haka. Wataƙila a hancin wanda aka sayi turaren domin sa, tattausan ƙamshi mai matuƙar kwantar da hankali zai shaƙa. Tunanin hakan ya sa ta saki murmushi, ta maƙale murya ƙasa-ƙasa sosai da wani irin salo na jan hankali ta yi masa sallama. Ta jira ya amsa, sannan ta yaye labulen ta sa kanta ciki. Suna haɗa idanu a tare su biyun suka sakar ma juna wani lallausan murmushi. Ta ƙarasa a hankali da wannan salon tafiyar nata har zuwa kusa da inda yake zaune, kan kujerar mazaunin mutum uku. A maimakon ta zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da suka zagaye falon, sai ta tsuguna a ƙasa. Cikin ladabi da ƙanƙar da kai, ta sauke idanunta ƙasa kamar baiwa a gaban ubangidanta. Haske na, ina maka barka da zuwa akurkin muhallina a karo na farko. Na ji daɗi matuƙa gaya. Yau ɗin ta kasance rana mai matuƙar muhimmanci a cikin tarihin rayuwata. Barka da zuwa, ya hanya, ina fatan ka iso lafiya. Duk waɗannan maganganu tana yin su ne da wani irin salo na jan hankali ga miji mai matuƙar son girma da biyayya na ƙarshe irin Muktar. Mace mai ladabi duniya ce Alaji, Muktar ya faɗa a zuciyarsa. Da kyar ya iya mazewa don kar ya ba da kanshi a karon farko ya amsa gaisuwarta. Umarni ya mata akan ta tashi ta hau kujera. Buɗe bakinta sai cewa ta miji fa kamar ubangida yake a gurin mace mai wayo. Ta ya zan iya hawa kan kujera in goga kafaɗa da kafaɗa da kai alhalin kana kan kujera? A gani na babu ladabi ko kaɗan a cikin hakan. Ka bar ni dai a haka Abban Twins, nan ɗin ma ya isa. Sai ta ɗan muskuta ta gyara zama akan kafet ɗin nan gabansa. Ta tsira mishi idanu tana kallon tsantsan kwajini da zatin da Allah ya zuba a fuskar wannan bawan Allah. Tunanin ko ruwa bata gabatar masa ba yasa ta nemi afuwarsa a marairaice. Ya haƙuri haske na. Kallon kyakkyawan fuskar kana neman ya shagaltar da ni, ban gabatar maka da ababen motsa bakin da na shafa awanni yini guda ina shirya musamman domin kai mijina ba. Ina sake neman afuwa a karo na biyu. Lallausan murmushi kawai ya sakar mata. Shi fa ya ma kasa magana. Babu abin da yake hasasowa a zuciyarsa sai irin kyakkyawan zamantakewa da za su yi da shi. Lallai wannan ita ce abokiyar burminsa. Sai binta da kallo yake tana ta jera masa ƙayatattun kulolin cin abinci a gabansa. Bayan ta janyo wani ɗan madaidaicin tebur da ake jera abincin a tsakiyar falo idan ba a sha'awar zuwa kan dainin. Sai da ta kwaso kayan abincin tas da wani jog ɗin gilashi mai cike tab da kakkauran zoɓo da ya sha kayan ƙamshi. Haske na, kai min izini in zuba maka abincin. Ta tambaye shi a ladabce. A wannan karan ma ya kasa magana, sai kai kawai da ya iya ɗaga mata alamar ya mata izini. Martanin lallausan murmushi ta fara sakan masa kafin ta fara buɗe kula tana ta satan kallonsa. Da daɗin ƙamshin miyan agushi da ya daki hancinsa, ya sa shi ya buɗe hancin sosai ya shaƙi ƙamshin. Ya lumshe idanunsa, kafin daga bisani ya buɗe idanu ya sauke akan kayan abincin. A daidai lokacin ta ɗauko malmala ɗaya na sakwarar da ya da kulluƙui-luƙui ta saka masa a farantin. A wannan gaɓar kam ya kasa shiru, sai da ya ce, Fatina, ya aka kika san abincin da na fi so a rayuwata? Ya tambaye ta yana mamaki. Farar ta yi masa da idanu, ta rausayar da kanta gefe guda. Murya ƙasa-ƙasa da rangwada ta gilla masa ƙarya da cewa, haske na.
Sakwara da miya agushi ni ma shine abincin da na fi so a rayuwata. Kawai zuciyata ce ta raya min. Idan da gaske so ya kai so tsakanina da kai, tabbas zai kasance abin da nake matuƙar so, kai ma kana son sa. Abin da nake ƙi kuma kai ma za ka ƙi shi, Abban Twins. Kasancewar hakan shine cikar soyayya. A zahirin gaskiya ko a gurin Farida ta je yana matuƙar son sakwara da miyar agushi. Idan ta je gidan a mabambantan lokuta tana tare da ita tana daka sakwara. Ita kuma Fatima abin da bai dame ta ba kenan. Idan ta fara korafin ita ko wahala dakan ba ta ji, kai tsaye take faɗa mata Muktar na tsananin son sakwara. Ko laifi ta yi masa idan tana so ya huce, to da sauri sai ta yi masa sakwara da miyar agushi da busasshen kifi ko kuma da naman rago. Ta yi amfani da haka ne don ƙara siye zuciyarsa. Shi kuwa tsananin farin ciki da jin daɗi, ba kunya ya tara hannunsa a baki ya sumbata sannan ya hura mata a cikin iska. Lamshe idanu tai tana dariya, ta ɗan rufe gefen fuska ta alamun wai ta ji kunya. Mai ta tuna kuma oho, sai ta buɗe fuska da sauri ta saka hannunta cikin nashi. A tare suka sakar wa juna murmushi. Sosai ta zuba mishi miyar agushin da ta ji naman rago ya dahu lugub a gefen sakwaran. Ko kafin ta miƙa mishi har miyan bakin shi ya gama tsinkewa. Da haka bai ɓata lokaci ba ya bismillah ya fara ci a natse. Yana yaba ɗanɗanon girkin a fili da zuciyarsa. Tagumi ta buga da hannu biyu ta gyara zama nan ƙasa a gabansa tana sake ƙare masa kallo. Wato Allah almusawwiri ne. Ashe akwai rabon yin aure, wataƙila ma har da yara a tsakaninta da Muktar. Ba tun yanzu ba yake bala'in burge ta. Aurenta na farko dattijo ta aura, wanda ya auri wata mata kafin ita. Ta haifa masa ‘ya'ya uku duk mata, sai Allah ya mata rasuwa. Ko da ya aure ta ya aura ne da sa ran za ta riƙe masa marayun ‘ya'yansa. Da farko kuma ringiɗe-ringiɗe kamar zaman zai yi daɗi a tsakaninsu. Daga bisani kuma ta sa su a gaba da makirci da bita da ƙulli. Rikici ya ɓalle a tsakaninta da manyan yaran biyu. Dusa ido irin na namiji kuma ya kasa gane mara gaskiya a tsakaninsu. Daga ƙarshe dai dole zaman ‘ya'yan ya koma gaban yayar mijinta Hajiya Zainab, wacce ko ƙanƙani babu shiri a tsakaninta da Fatima. Aure da rabo kuma, wata 11 ta sunkuto ‘yarta mace. Aka saka mata sunan marigayiya uwar mijinta, Sa'adiya, sai suke kiranta da Ummi. Wata shekara na zagayowa ta sake haifar ‘ya mace. Wannan haihuwa biyu da ta yi a jere, shi ya kawo sauƙin ƙiyayya da yayar mijinta ke mata. Har sukan zauna inuwa ɗaya ba tare da sun caccaka mata baƙaƙen maganganu ba. A gefe guda kuma, duk da waɗannan ‘ya'ya biyun da ta haifa, shaiɗaniyar zuciyarta bata daina bugawa ba duk sa'a da ta yi tozali da Muktar mijin Farida. A wani lokaci har baiken kanta take gani, tana ga kamar ta yi sauri wajen zaɓen mijin aure. Tunda ita ta fara aure da shekara 1.5 kafin Faridan ta yi. Wataƙila ba ta yi gaggawa ba, ita Muktar zai gani ya ce yana so, ba Farida ba. Tunda duk inda ɗaya za ta je tare take da ɗayar. Kwatsan kuma sai ga rasuwar mijinta bayan ta haifa masa ‘ya'ya huɗu. Idan ta ce bata ji rasuwar mijinta uban ‘ya'yanta ba ta yi ƙarya. Amma bayan kwaranyewar komai ta ci gaba da rayuwarta cikin walwala tare da ƙannanta biyu wanda ta ɗauko suka da gidan don su taya ta zama. Ga ‘ya'yanta huɗu, tun da kafin rasuwar mijin ya bar wasiyar ta riƙe mishi ‘ya'yan shi a gidan shi. Idan za ta yi aure, ta ba yayar Hajiya Zainab yaran, ta haɗa da na hannunta ta riƙe har zuwa aurensu. Bayan shekara guda da rasuwar mijinta, sai wannan shaiɗaniyar zuciya ta sake yunƙurowa ka'in da na'in take ƙawata mata Muktar. Dosa da ta je gidan Farida ta gan shi, ta dinga kwainane kenan da sinke-sinke na neman samun shiga. Shi kuwa a lokacin ko kallo ma bata ishe shi ba. Ashe ba tare da sanin su biyun ba, kadara aure za ta iya shiga tsakaninsu a lokacin da ba su taɓa tsammani ba. Lalle Allah da girma yake. Tunanin me kike yi ne? Ya tambaye ta da kula bayan ya gama cin abincin. Ƙaramin kofin da ya tsiyayi zoɓo ne a hannunsa yana kurɓa a hankali yana limshe ido. Ikon Allah kawai nake tunani, Abban Twins. Na ce ba? Ka faɗa ma Anti Farida za ka aure ni? Ke tsaya, wai Farida kike ce ma anti? Ya tambaye ta yana dariya. Ba dole in ce mata anti ba? Duk da na girme mata da ƙananun watanni kuma Aminiya ta ce, ai gaba take da ni a gidan miji. Kaga dole in bata girma a matsayinta na uwar gida farin cikin zuciyata. Ni dai dan Allah Abban Twins. Ta yi ƙasa da idanunta tana haɗe hannayenta biyu alamun roƙo. Duk da na san ƙawata akwai ta da bala'in taurin kai. Duk abin da ta so kuma zuciyarta ta kitsa mata ko ba daidai ba ne shi take aikatawa. Na san zaka ga tashin hankali da masifarta idan ka faɗa mata magana aurenmu. Don Allah kar ka biye mata. Ka bi ta a sannu. Idan ta yi haƙuri ni ba tashin hankali ne zai sa na shiga gidanta ba. Alkhairi da albarka nake so mu haɗu mu gina bisa jagorancin ka haske na. Ka yi haƙuri da haukarta please. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya. Duk girma da shekarun namiji, ƙaramin yaro yake zama a gaban mace.
Da tsauri da taurin Muktar, sai gashi salon da Fatima ta yi amfani da shi ta yi bala'in tafiya da shi. Bai bar gidan ba sai misalin ƙarfe 9:30 na dare. Ko sallar isha bai halarta ba. Ya tafi ne bayan sun gama tsara za su yi aure nan da sati 3, inda sun sami yadda suke so babu daɗi babu ƙari. Ido buɗe Hajiya Aisha take kallon babban ɗan nata da mamaki, bayan gama sauraron duk irin maganganun da ya taho mata da su a wannan dare. Da kyar ta iya buɗe baki ta ce, aure nan da sati 4 malam. Haka take kiran shi saboda kasancewarsa ɗan fari. To wace yarinya za ka aura a cikin wannan takaitaccen lokacin? Fatima, Fatima zan aura Hajiya. Don Allah ki saka albarka kake ce min a'a. Ya ƙarasa magana a marairaice da damuwa sosai a fuskarsa. Wace Fatiman kenan? Ta tambaye shi ba tare da damuwa da yanayin fuskarsa ba. Ita zancen auren ne ke bata mamaki. To wani rikici ke tsakaninsa da Farida da ita ba su faɗa mata ba? Za ki san yarinyar ma. Fatima ƙawar Farida, wacce mijinta ya rasu kwanakin baya can. Fatima dai yaya, amma ta tabbata gagarumin munafuka kuma maci amana ta ƙarshen zamani. Ƙanwarsa Zubaida da ta yi lif akan kujera kamar tana bacci ta faɗi hakan. Bayan ta wuntsulo daga kan kujerar ta faɗo ƙasa saboda yadda magana ta jijjiga ta. Idanu ya zazzaro mata yana galla mata harara. Wa ya kasa da ke a wannan maganar, ‘yar sa ido? Ɓace min daga nan kafin in tattaka ki. Yarinyar da aurenta zaka taka ta malam? Hajiyarsa ta tambaye shi tana mai jinjina kai alamun ƙarin mamaki. Sai kuma ta maye da kallonta wajen Zubaida da ta daskare a zaune tana kallon Muktar. Shiga cikin ɗaki ki jira ni. Sam ta miƙe tsaye bayan ta ɗauki wayarta da ke ajiye a hannun kujera. Kamar ba za ta sake cewa komai ba, sai da ta kusa shiga ɗakin ta jiyo ta kalli Muktar. Da ɗaurarriyar fuska ta ce, yaya, gaskiya ba kai ba, amma fa ka sani, duk wanda ya ci amana ko ba jima ko ba daɗe, tabbas sai amana ta ci shi. Fatan alkhairi. Da saurin gaske ta shige ɗakin, ta banko ƙofar, ganin ya miƙe a zafafa yana muzurai. Hajiya kina ganin Zubaida? Zauna. Uwa ta bashi umarni fuska a ɗaure. A sanye ya koma inda ya tashi ya zauna. Ya saukar da kanshi ƙasa, zuciyarsa cike da addu'ar Allah ya sa kadai Hajiya ta hana shi. Dan gaskiya baya jin zai iya bin umarninta a wannan karan. Me Farida ta yi maka? Ba komai, ya amsa kai tsaye. Ta girgiza kai kafin ta sake cewa, to me yasa zaka auro mata ƙawarta ko in ce aminiya a matsayin kishiyarta? Hajiya, wannan auren fa ba haramun bane. Banzan magana ce kawai ta Malam Bahaushe da yake cewa wai ana barin halak ko dan kunya. A matsayina na namiji, mijin mata huɗu, na ga Fatima ta yi min. Ina niyya aurenta. Kuma na faɗa Farida, bata tada hankalinta ba. Har ta min ma fatan alkhairi. To dan Allah Hajiya menene kuma na wani damuwa ko ƙananan maganganu? Babu, fatan alkhairi malam. Allah ya ji kan Alhaji. Wato mahaifinsa Muktar da ya rasu shekaru 6 baya, tun Farida na amarya. Idan ka bar nan, ka je gurin ƙanin mahaifinka ya maka jagora. Ta faɗi har lokacin babu walwala a fuskarta. Ya buɗe baki zai magana ta ɗaga mashi hannu alamar dakatarwa. Magana da ka zo min da ita mun yi mun gama, kana iya tafiya. Dare ya yi, kwanciya zan yi, Allah ya ba mu alkhairi. Amin, ya amsa jikinsa a sanyaye, yana ta kallanta, amma ta hana shi sake magana. A dole ba dan yana so ba ya miƙe ya kama hanyar fita daga falon. Malam, ta kira sunan shi. Ya jiyo da sauri zai dawo, ta sake dakatar da shi. Ka tsarkake zuciyarka, ka yi komai don Allah. Idan ba haka ba, tabbas ƙarshen kowace gaggawa da na sani ne da cizon yatsa, dan daga shaiɗan take. Ka gaida Farida, sati mai zuwa kuma ina neman ta. Sosai kanshi ya ɗauki zafi. Bacin ran Hajiyarsa ba abu ne da zai murje fuskarsa ya shanye kamar babu komai ba. Daga yadda ta amsa mishi, ya san dai ta amince ne kawai don ba ta da yadda za ta yi. To amma shi ya zai yi ne? Zancen gaskiya bai fara neman auren Fatima don ya fasa ba. Shi sai yau ma da suka yi ido biyu, maganganu suka shiga tsakaninsu, ya ji tabbas aurenta wajibi ne a gare shi. Aurenta shine zai zama babban maslaha tsakaninsa da Farida. Kawai dai zai kwantar da kanshi ne ya ci gaba da lallaba Hajiya yana bata haƙuri. Ita ba mace bace mai tsananin riƙo. Ya san cikin ƙanƙanin lokaci za ta haƙura ta yafe mishi. Ganin dare ya fara yi sai bai yi yunƙurin zuwa gurin ƙanin mahaifin nasa ba, kai tsaye ya nufi gida. Gajiya ke nukurkusarsa yana mazewa. Da yake ya sa magana auren a ran shi yana son a yi komai da zafi-zafi. In ba haka ba yadda ya sha doguwar tafiyar nan, ai babu abin da zai fitar da shi a yau, sai dai zuwa masallaci, ko kuma larura wacce ba a fatan samunta. Ganin wutar falon a kashe ya tabbatar masa Farida ta kwanta. Ya taɓe baki. Ko kaɗan bai ji daɗi ba, yadda yake ji a baya idan yana gari ya fita ya dawo ya tarar ta kwanta bata jira shi ba. Kai tsaye ɗakinsa ya nufa.
Ya yi tunanin zai tarar da ita a ciki, sai ya ga saɓanin haka. Masha Allah, ya furta a fili cikin jin daɗi. Ya gaji ƙwarai, hutu yake buƙata. Kuma a yadda ya san halin Farida, kamar yunwa cikinsa. Shirin da ta yi masa ɗazu ya san akwai rikici da bala'in tashi hankalin da zai biyo baya. Do masifa irin tasa, san ba ta tsoronsa a wasu lokuta. Kuma bakinta bai cika mutuwa akan ko menene ba, sai dai kawai ta yi shiru ba don ta rasa abin cewa ba. Ya shirya mata, bai jin tsoron komai. Duk wani rikici da za ta girgizo, daidai yake da ita. Ita ta san a faɗa da masifa ya dame ta ya shanye. A daren nan ne dai yake buƙatar hutu, kuma gara da ta bashi iska, sa haɗu da safe. In yi so su yi duk wacce za su yi, ko ta ware ko ta warware, ya shirya kowanne a cikin abu biyun. A shekarunsa na tashan ƙuruciya ba zai sake yarda ya ɗauki wani zafin taurin kai da rashin jin magana Farida ba. Ya kai makura, iya haƙuri da kawar da kai ya yi, yanzu lokacinsa ne na ɗaukan matakin da ya ga ya dace. A gurguje ya wanka, ya canza kayansa zuwa na bacci, ya bi lafiyar gado. Yana kwanciya kiran Fatima na shigowa cikin wayarsa. Da mamaki a fuskarsa yake kallon kiran. Ya rasa dalilin da ya sa shi jin babu daɗi a ransa. Me kuma take nema bayan ɗazun nan suka rabu? Ƙasa-ƙasa ya ja tsaki, ya daina maɓallin rigarsa ya juya ma wayar baya. Hada a kwanciya bacci ya shafe jikinsa gaba ɗaya. Yana rintsa idanu babu wani ɓata lokaci nan nauyin bacci ya awon gaba da shi. Tun da ya shigo da mota cikin gidan tana jin shi. A wannan lokacin tana zaune ne a kan da duma tana jan casbaha bayan ta idar da shafa'i da wuturi. Buɗe ƙofar falon da ya yi daidai da wani irin bugu da ƙirjinta ya yi. Da sauri ta sa hannunta na hagu ta dafe saitin zuciyarta tana jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai wani bahagon tambaya ya shigo cikin zuciyarta. Yanzu fa Muktar ɗinta daga gurin Fatima yake ko? Ta faɗi a fili. Zuciyarta na sake tana mata tsakaninta da Fatima, aminiyarta ta ƙud da ƙud. Fatiman da a baya babu jituwa ko na kobo tsakaninsu da Muktar. Wai ita ce yanzu har suka ƙulle za su yi aure. Numfashi ta fara ja tana saukiya sama-sama cikin sauri, saboda wani irin bala'in zafin kishi da takaicin cin amana da suka yi mata. Ta limshe manyan idanunta, da daga yammacin nan zuwa dare suka kumbura sosai, ga wani irin nauyi da suke mata saboda yawan kukan da ta yi. Ita ba jahila ba ce, ta sani babu haramci a cikin aurensu, amma tsakani da Allah sun ci amanata. Ta yarda da su su biyun sosai. Aure tsakanin su biyun abu ne da ko a mugun mafarki bata taɓa hasashen zai iya faruwa ba. Wasu zafafan hawaye suka sake silalowa daga idanunta. Zuciyarta cike da saƙe-saƙen tunaninnika da tambayoyi mabambanta. To wai shin, ta ya aka haihu a ragaya? Ko dai dama tuntuna akwai kyakkyawar alaƙa a tsakaninsu ne, ita ce suke ninke ta a baibai saboda sun maishe ta sakarya. Ina, za ta iya rantsuwa babu, duk da Fatiman gwana ce gurin iya ɓoye-ɓoye da iya yi wa ƙarya kwaskwarima don ta zama gaskiya. Shi Muktar ba mutum ba ne mai fuska biyu. Ya sha ce mata shi fa ya tsani Fatiman nan. Ruwan munafukai gare ta. Kuma yadda yake maganar, a kallo ɗaya za a yi masa a san daga zuciyarsa ne, iya zalla gaskiya abin da ke ransa yake faɗa. Ko rantsuwa ta ba za ta yi kafara ba, a baya babu wata dangantaka arziki a tsakaninsu. A cikin kwanakin nan ne dai suka ƙulla dangantaka da har ta miƙa zuwa aure. Saboda rashin jin magana ta ne Muktar zai auro ƙawarta? Dan ya girgiza duniyar nutsuwa da kwanciyar hankalinta? Da ya wani murmushi mai ciwo, tabbas ya ci galaba a kanta. Wani ƙaƙƙarfan kuka da ya ƙwace mata ya sa da sauri ta ci kwaikwaye hijabinta ta cusa a cikin bakinta, don kan sautin kukan ya fita har ya jiyo ta daga ɗakinsa. ‘Yar uwa, yanzu ba lokacin da zaki zauna kina ɓata lokacinki akan kuka ba ne. Ki tashi tsaye da ibada. Ki ninka ki ƙara ninka a cikin nafilfilin da kike yi. Allah da ya halicce ki ya halicci su biyun, shi zaki fuskanta ki kaiwa kukanki. Idan akwai zalunci a ciki, da gaggawa zai saka miki. Domin shi Allah subhanahu wata'ala mai saurin karɓar addu'a wanda aka zalunta ne. Maganganun da ‘yar uwarta Baby ta yi mata ɗazu gab da za su bar gidan, su suka dawo mata raɗau a cikin kunnuwanta, kamar a lokacin take faɗa mata. Farida shalilan ƙanwata, ki kwantar mana da hankalinki don girman Allah. Kishiya ko? An yi ma dubu bata kashe su ba, ke ma ba za ta kashe ki ba. Idan matsananciyar damuwa ta turnuƙo miki, ki tuna mu ‘yan uwanki da muke tsananin ƙaunarki. Idan kika bari wani mummunan ciwo ya kama ki, mu kika ma asara ba Muktar ba. Ki yawaita istighfari domin Allah ya yafe miki kurakuranki. Wataƙila laifin da kika aikata ne yasa Allah ya jarabce ki da wannan lamari. Ko za ki hankalta ki dawo cikin hayyacinki. Ki tubar wa Allah, domin shi ɗin mai karɓar tuban bayansa ne a kowane lokaci. Ki dinga faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ki ta maimaita la hawla wala quwwata illa billah. Ki yi kuka a gaban Ubangijinki Farida.
Ki kira shi da tsarkakakkun sunayensa waɗanda idan an kira shi da su yake amsawa. Ki roƙe shi da kyawawan sunayensa waɗanda idan an roƙe shi da su yake bayarwa. Ki yawaita maimaita ya Allah ka jibanci lamurana, ka zama gatana, ka shirye ni, shirya madaidaiciya, ka kawo daidaito tsakanina da mijina. Ya hayyu ya ƙayyum, ka kawar da shaiɗan ko shaiɗaniyar da take tsakaninmu. Shawarwarin Anti Murja gare ta kafin su bar gidan. Masha Allah. Gaskiya waɗannan ‘yan uwa sun cika masoya. Da a ce haka dukkanin ‘yan uwa suke ba ‘yar uwarsu shawara a duk sanda za a yi mata kishiya, to da an samu sauƙin wasu abubuwa. Amma wata da zarar ta sanar da ‘yan uwanta za a mata kishiya, in suka ci uwar ɗamara suka hau turmin tsakar gida aka dinga zazzaga bala'i ana ziga ta, sai an tashi wata gobara da za ta ƙone gidan har da maƙota. To Allah dai ya ganar da mu. Wayya za ta kasance ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.